Masu kallon mu, barkamu da asuba, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan kafa. Sunana Baraka Bashir daga nan jihar Kano. A jiya ne aka gudanar da zaɓen nan, kamar yadda za ku gani a baya na hada-hada ya dawo normal a garin Kano. Mutane sun fara fitowa, an fara buɗe shaguna a yayin da ake dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da aka gudanar a jiya. A yanzu haka ina mazaɓar Mandawari. Kamar yadda muka gaya muku jiya, wasu mazaɓun ba su fara gudanar da aikin tantancewa da zaɓen su da wuri ba, wasu har sai ƙarfe 2, wasu ma har ƙarfe 3 suka fara, wasu kuma sun fara a kan lokaci. A yanzu ina mazaɓar Mandawari, zan ɗan tattauna da mutane dangane da yadda zaɓen jiya ya kasance, mu ji shin ya suke ganin yadda aka gudanar da zaɓen. A tare da ni ga wasu bayan Allah nan, zan ɗan fara da mutum ɗaya ya ba mu ya gaya mana ya ya ga zaɓen, shin yadda aka tsara abun, yadda aka fara, yana ganin komai na tafiya daidai ko akwai ɗan matsala. To bawan Allah.
Assalamu alaikum.
To ya suna malamin?
A sunana Salisu Isa Kamfa.
To jiya aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu. Shin ya kaga tsarin yadda aka gudanar da ayyuka?
To alhamdulillahi, bisa al'ada an fara zaɓe nan kamar kusan 8:30 muka soma zaɓe. Ba a tashi ba, akwai akwatunan da sai 2:30, wasu sun kai 3, saboda delay da aka samu na BVAS ɗin. Waɗansu suna iya ɗaukan hannu, waɗansu kuma ba sa iya ɗauka. Kamar akwai akwatu 07 da 024 da take nan Zawa'i. So an samu wannan matsalolin. Allah cikin ikon Allah aka sanar da mahukunta suka zo aka gyara 024, an soma, ba a soma zaɓen 07 ba sai wajen ƙarfe 2. So amma cikin ikon Allah matsala ba a same ta a can ba dangane da masu kaɗa ƙuri'a da su hukumar zaɓe wanda Allah ya ɗora wannan nauyin su zo su kula da mu. In ma akwai matsala, ita ce nan mazaɓin Mandawari da aka samu matsala shine an gama zaɓe successfully daga farko zuwa ƙarshe, sai da aka je zuwa ga collation. To shine aka samu wani ɓata gari, tunda ba za a ce gaba ɗaya ba, cikin ma'aikatan INEC guda ɗaya shine wanda ya samu canji. Ashe tun ana kaɗa ƙuri'a ya zo ya karɓi ainihin ita sheet ɗin.
Na shugaban ƙasa ko na 'yan majalisa?
Ai gaba ɗaya sheet ɗin da ya karɓa sai ya nuna, tun da kamar ina ji presiding officer ne ya karɓe su, da ya karɓa sai ya ajiye a wajensa, sai bayan kai ya yi ɗumi an soma collation sai ya zo ya dawo musu su.
Da ya dawo musu da su a cike?
A'a, abin da ya yi shine idan kamar kina O2 sai ya baki O17, sai bayan kin filling ɗin wannan form ɗin sai ki realize cewa ashe ba daidai ya baki ba. It means abin da mu muke tunani shine an yi shi ne bisa da gangan, inda in an je gaba ɗaya wannan akwatunan ko mazaɓar za a zamanto an cancellation ɗin shi. Kin ga ba maganar zaɓe kenan. To cikin ikon Allah da taimakon bayinsa Allah ya sa aka gano wannan matsalar. Shine ina miki magana har sai da ta kai wajen ƙarfe 2 a wanne ne dan da an zaunar da shi DCO na Mandawari, cikin ikon Allah, Allah ya saka mai da alheri, ya zo ita tsaye shi ita lallai sai ya gyara result ɗin nan ya zamanto a clean sannan za a tashi. To a nan kuma mutane suka tashi suka tsaya suka jajirce suka kare ƙuri'arsu. A cikin ikon Allah mutane kuma suka ba da haɗin kai, dalili ko ba su ɗau doka a hannunsa ba, sun yi abin da ya dace har aka yi wannan, aka ɗora shi da jami'an tsaro da mota, misalin wajen ƙarfe 2 kenan aka tafi nan Gwale collation center kenan da suke under local government. To inda ana can result an yi ƙoƙari an kwantar da mutane hankali, su kwantar da hankalin su saboda suna fitowa maza da mata sun samu labari zuwa asuba an samu canji na ƙuri'u. To an kwantar musu da hankali, an ce ba abin da ya faru, an samu gyara, result ɗinsu yana nan clean. In Allah ya yarda za su ji sakamako na alkhairi akan bisa abin da suka zaɓa. Sai kira ga shugabanni da Allah ya ɗora wannan nauyi, su ne su ɗauka cewa amana ce Allah ya ɗora musu. Duk wanda Allah isa ya ci zaɓe a yi haƙuri a bashi zaɓensa, wanda kuma ya ci shi ya ɗauka cewa nasara ce ya samu daga Allah, ya rungumo inda ba su ci ba, tunda duk gaba ɗaya mulkin nan al'umma ake yi wa. Wanda kuma bai ci ba ya yi haƙuri, shi ma ya ɗauka ƙaddara ne itara gaba. Da haka muke fata Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya taimaki Najeriya, ya taimaki jihar Kano, Allah ya ɗora ya danƙa mu a hannun shugabanni jajirtattu waɗanda za su kula bisa amanar mu. Assalamu alaikum.
Banda wannan matsala ta BVAS, ku kayan aiki komi ya zo akan lokaci?
Komai ya zo, sai ɗan delay ɗin da aka samu, kuma wannan ba za ka yi kuka bisa al'ada, tunda a hakan ma irin kamar maƙotunan mu irin su Kumbotso, su loka, su municipal Za ka ga kai sai ka ce alhamdulillah, sanda kake kaɗawa zaɓe ya nisa, wani ma sai ka ga bai soma ba. So in ka ga wani compare to nasu, sai ka ce alhamdulillah. In ban da wannan korafin da na gaya miki da issue ɗin two akwatuna guda biyan can, 24 da 07, banda kuma wannan ɓata gari da ya bada wannan matsalar, zan iya cewa mun Gwale gaskiya, ko in ce Mandawari, sai dai mu ce alhamdulillah, ba mu da wannan matsalar gaskiya.
To muna godiya. To masu kallon mu, kun dai ji wannan bawan Allah, shi ya ce sunan sai dai su ce san barka lokacin da su suke kammala wata mazaɓa a lokacin suke fara. Ga wani shi ma na ga bakinsa yana motsi, ko zai ce mana wani abu. To ya suna malamin?
Salamu alaikum, sunana Mannir Habibu, wanda aka fi sani da Mannir Shafi.
To ya za ka gaya mana zaɓen jiya, ya ka gani?
Eh, zaɓe na jiya alhamdulillahi Mandawari, domin wasu ma'aikatan ma a nan suka kwana. Da safe aka zo aka fara misalin 8:30, kuma zaɓe ya tafi lafiya, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba na wasu akwatuna a zawa'i, su ne kawai aka samu delay na rashin fara aiki da wuri, kuma su ma an samu nasara don an kai har wajen ƙarfe 6 sai da kowa ya gama kaɗa ƙuri'a a wayannan akwatuna wayanda aka samu delay ba a fara ba, don an kai har 6 da wani abu sai da kowa ya zaɓe a wannan akwatuna. Kuma an samu nasara cikin ikon Allah, ba a yi wata rigima wacce ta kai da zub da jini ko wani abu makamancin haka ba. Kawai dai an samu wani ɓata gari a cikin ma'aikatan INEC wanda ya cakuɗa result ɗin wani gun ya kai wani gun, wanda zance mafi inganci ana zargin 50,000 suka bashi ya mana wannan.
Su wane ne suka bashi 50,000?
'Yan jam'iyyar APC.
Suka kama jam'iyya. Haka aka ce muku an ba su an ba shi wani abu?
Abin da muka zarga kenan, domin su kansu abokan aikinsa sun ta kuka da shi suna complain, domin shi ya sa suka kwana a nan ma wasu. Dan sai asuba aka shawo kan lamarin sannan aka tafi collation.
To madalla, muna godiya. Masu kallon mu, kun dai ji korafin wannan, duk da dai ya ce ana zargin shi wannan jami'in da ya cakuɗa abin an ɗan bashi wani cin hanci ne da bai taka kara ya karya ba ya yi wannan abin da ya yi. To masu kallon mu dai, kamar da yadda kuke gani a baya na hada-hada, an fara hada-hada, duk da dai bai dawo kamar yadda ya kamata ba. Ga wani bawan Allah shi ma na ga yana motsa baki. Ko za mu je in yana da wani korafin ne. Ya suna malamin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Muzambil Awaisu, wanda aka fi sani da Fiyalau.
To ya zaɓen jiya, shin kayan aiki komai ya zo a yadda ya kamata, kuna da korafi ko kuwa hukumar INEC ta yi ƙoƙari?
Eh, alhamdulillah, ƙorafi ba za a rasa ba, illa abin da ya faru shine wanda ba zai gaza ba kamar ita mu jam'iyyar mu ƙorafina.
Kaka ma kama jam'iyya kawai ya yanayin zaɓe.
To ƙorafina yanayin zaɓe alhamdulillah ya tafi yadda ake so, illa result dai da aka caccakuɗa mana shi malamin kamar in ce INEC wanda ya mana ba daidai ba. To muna kira da babban murya, ya kamata a tsaya a duba adalci aka ci. To duk inda kuma muke buƙatar adalci, muna buƙatar a sauya mana shi nan gaba. Shine ni dai ƙorafi na, amma zaɓe alhamdulillah an yi zaɓe cikin ƙoshin lafiya, an yi zaɓe lafiya, an tashi lafiya insha Allah.
To madalla, muna godiya. Masu kallon mu, kun da ji ra'ayin wannan 'yan unguwa wannan mazaɓa ta Mandawari, sun ce an yi zaɓe lafiya kuma an gama lafiya. Illa ɗin kana da wani abin faɗe ne? Eh? To ya suna malamin?
Sunana Kabiru, sunana Kabiru Hamza Mandawari.
Ka kalli kyamara. To Malam Kabiru, ya yanayin zaɓe na jiya?
A yanayin zaɓe na jiya, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah 100%, saboda mai girma shugaban ƙasa ya fito da tsari, tsarin nan kuma ya ba da nasara gagaruma. Da muna tunanin cewar muna ganin kaman abin ba zai yiwu ba. So amma kuma cikin ikon Allah komai ya riga da ya gudana yanda ake so. Don haka mu dai yanzu addu'a ta rage mana a iya wannan mazaɓa tamu a wajen faɗar sakamako. Allah subhanahu wataala ya sa a yi adalci, amma batun ƙorafi babu shi, masha Allah.
Komi ya zo akan lokaci.
Komai ya zo akan lokaci, komai an yi shi a cikin ɗa'a da salama da mutuntaka.
Ba a samu matsala ta BVAS ba.
Ba mu samu matsala ba.
Kuma ba a samu 'yan tada zaune tsaye ba.
Ba mu samu ba.
Ba mu samu ba a mazaɓan mu, wannan mazaɓar ta Manzo, saboda dukkanin mu ƴan uwan juna ne. Mun yi forum committee, mun yi abubuwa da suka dace, mun yi maganganu da junanmu, kowa an bar shi ya zaɓi ra'ayinsa, an yi lafiya, an gama lafiya. Fatan mu Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa magana gama lafiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu dace.
To madalla, masu kallon mu, kun dai ji ra'ayin 'yan waɗannan mazaɓa, sun ce an yi zaɓe lafiya kuma an gama lafiya, komi ya zo a lokacin da ake buƙata, illa ɗan abin da ba a rasa ba. To masu kallon mu, a nan za mu dasa aya, za mu ɗan sake zagawa, za mu sake kasancewa da ku domin ba ku bayanan yadda zaɓen ya kasance.